Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare a cikin wannan lokaci. Kuma a wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allah a yau, in Allah ya amince mana, zan kawo ƙwarya-ƙwaryen bayani ne akan wasu matsaloli ko kuma cututtuka da suka fi damun maza, musamman a ɓangaren abin da ya shafi maraina. Matsalolin da suke damun mutane a maraina ba matsala kala ɗaya ba ce ba. Misali, wasu sukan fama da ciwon marainansu ɗaya ya fi ɗaya girma, wani kawai sai marainansa su riƙa kumbura, wani ma su riƙa tara masa ruwa, wani jijiyoyin ciki su murɗe su dunƙule har sai an yi masa operation ta hanyar yanka cinyarsa sannan za a iya warware wannan naɗewar jijiyoyi. Da dai abubuwa mabambanta wanda zan yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya a wannan bidiyo in Allah ya so ya yarda. Babu shakka wannan matsala matsala ce da take da yawa a cikin al'umma, ba za ka san tana da yawa ba sabida kasancewar matsala ce ɓoyayya, kuma mafi yawan masu magani ba su fiye magana a kanta ba. Shine dalilin da yasa ba za a san cewa matsalar na da faɗi ba. Ni kaina na fahimci haka ne sanadiyar wasu bidiyoyin da na yi a baya da na kawo magungunan sanyi mai kumbura maraina. Hakan yasa ne ta samun kisa-kisai irin wannan da yawa. Hakan ya ban dama na faɗaɗa bincikena domin samun wasu ƙarin fahimtar wasu abubuwa ta da wasu fahimtar wato yanayin cututtukan da suke damun maraina da yawa. Kuma mafi yawa irin wannan matsala ba wai matsalar ta kasance guda ɗaya ba ce ba. Wani zaka ji ya ce na yi magani tun shekara kaza nake magani amma babu sauyi. Abin da yake kawo haka ta yiwu maganin da ake baka daban, abin da kuma ya dame ka daban. Idan ya zamana cewa an baka magani na daidai da matsalar ka kuma an yi daidai da lokacin da Allah ya kawo ƙarshen matsalar, to ba zai wahala ba ka ga an samu sauƙi in Allah ya so ya yarda. A taƙaice dai kar in cika ku da surutu. Akwai matsalar da sanyi ne yake haddasa ta, kuma matsala ce ta kumburin maraina da makamantan haka. Akwai wanda kuma a haka aka haife shi, halittarsa ne a haka, marainansa ɗaya ya fi ɗaya girma, wanda duk ya kasance a haka aka haife shi, haka halittarsa take, kuma ba ciwo suke masa ba, ba zafi ba, ba sa haddasa masa komai. To abin da ya fi shine kawai ya haƙuri ya fawwala wa Allah, domin ba lalle ne a samu maganin da zai canja wannan yanayin ba, sai dai al'amarin Allah kuma yana da yawa. Sannan abu na biyu, idan an haife ka da wannan maraina ɗaya ya fi ɗaya girma, in har ba sa ciwo kuma ba sa ƙara girma, to kawai kai ta addu'a waɗanda suke fama da ciwon Allah ya yaye musu. Amma idan daga baya ne ka samu wannan matsalar, to akan iya bincikar dalilin da ya haddasa faruwar matsalar. Akwai matsalar da take damun marainan namiji wacce magani ne zai iya kawar da ita. Akwai wacce gaskiya magani ba zai iya kawar da ita ba. Akwai wacce kuma dole sai an yi operation na likitoci sannan ake iya kawo ƙarshen matsala. Amma ni yanzu zan kawo magunguna kaman kala uku na matsaloli mabambanta, kuma duk matsalolin na maraina. Na farko, wanda yake fama da matsalar sanyi, sanyi ne ya sa marainansa suka kumbura, ko ɗaya ya fi ɗaya girma, ko kuma yake tara ruwa. Akwai wanda ruwa ne yake taruwa a ciki, akwai wanda kuma ba ruwa ne yake taruwa ba. Idan ana son a magance matsalar cikin sauƙi shine.
Za a nemi ƙwallayen dabino. Dabino dai wanda muka sani, ko ɗanye ko busasshe, duk wanda aka sa zai yi amfani. Aka samu ƙwallayen dabino, a same su da yawa, sannan sai a jiƙa a cikin ruwa. In aka jiƙa suka samu kamar kwana 3 a jiƙe, sai a zo a ɗauke su gaba ɗaya da ƙwallayen dabinon da ruwan da aka jiƙa da shi, sai a ɗora a wuta a dafa ya tafasa sosai. Sannan sai a nemo saiwar sabara. Saiwar sabara, a kula sosai, sabara wacce ake cewa 'yar sagagi, wasu kuma su ce mata barbarta. Sannan sai a samo saiwar geza. Wayannan saiwoyin guda biyu su za a samu, sai a dafa su daban a gefe guda. In aka dafa su, a tace ruwan, sai a sake mayarwa cikin wancan ruwan ƙwallayen dabino da aka dafa. Sai mutum ya ɗanɗana a bakinsa, domin ƙwallayen dabino in aka jiƙa su kuma aka dafa suna da bauri sosai a baki. Saboda haka sai ka ɗanɗana ka ji yayi kaifi sosai. In yayi kaifi ta yanda zai ma wahalar sha, sai ka ƙara ruwa a tsinka shi, kar a sha da kauri da yawa, ma'ana kar a sha da bauri da yawa. Wannan shine haɗin da ake. Idan aka haɗa, sai a riƙa shan maganin sau 2 a rana. In Allah ya so ya yarda, za a samu sauƙi akan wannan matsalar cikin yardar Allah. In dai sanyi ne ya haddasa wannan matsalar, ana samun sauƙi da izinin Allah. Wannan magani ne mafi sauƙin samu, amma akwai magungunan da suka fi wannan ƙarfi kuma suka fi wannan wahalar haɗawa. Amma muna kawo masu sauƙi ne saboda su sauƙaƙa wa mutane.
Insha Allahu a bidiyo na gaba za mu ci gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Za mu ƙara faɗaɗa bayani akan wasu nau'ukan magunguna na wasu daga cikin matsaloli masu alaƙa da cututtukan da suke kama maraina, in Allah ya yarda.